ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 29 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 8 ga watan 5 shekara ta 2024 a miladiya. Muna darasi na 35 a cikin karatunmu na wannan littafi na Zadul Mustaqni da muke gabatarwa wannan masallaci na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Muna cikin Kitabus Sala, babul adhani wal iqama. A cikin babun al'adhan wal iqama za mu tashi a daidai gabar da malam yake magana akan lafuzan kiran sallah ko jumloli da suke kiran sallah guda nawa ne. Malam ya ce wa huwa 15 jumla yurattiluha ala uluwin mutatahhiran mustaqbil al-qiblati ja'ilan usbu'aihi fi udunayhi ghayra mustadirin ملتفتا في الهيئة يمينا وشمالا قائلا بعدهما في أذان الصبح الصلاة خير من النوم مرتين. ما يتي jumloli a cikin kiran sallah kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, a jumla 15 ne a bisa wata mazhaba daga cikin mazhabobi. A kenan at-takbir arba'a marrat, kabbarbari guda huɗu ne idan mun ce jumla 15 ne a cikin kiran sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, kun ga biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, shine za ku ji ladan in ya zo kiran sallah sai ya kabbara guda huɗu. Bayan nan sai ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kaga shida. Sai kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, takwas kenan. Sai hayya ala salah tara, hayya ala salah 10, sai hayya ala falah 11, hayya ala falah 12, Allahu akbar, Allahu akbar 14, la ilaha illallah 15. Wannan shine adanu Bilal, jumla guda 15, 15 jumla. Wannan kiran sallah da yanzu muka karanta shine kiran sallah mutawatiri da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda musulmin duk duniya da shi suke aiki khalafan an salafin, tun daga magabata har waɗanda suka biyo baya haka suke. Akwai hayya ala khairil amal. A wani kiran sallah ana cewa hayya ala khairil amal, wannan bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Suwaye a cikin kiran sallan su suke ƙara hayya ala khairil amal? Su ne 'yan shi'a. Idan kana jin gidajen rediyon 'yan shi'a a ƙasashen 'yan shi'a ko a garurukan 'yan shi'a, zaka ji suna ƙarawa bayan wannan da hayya ala khairil amal, bayan hayya ala salah, hayya ala falah, suna ƙara hayya ala khairil amal. To wannan min ibtida'i shi'a, yana daga cikin bid'o'i da 'yan shi'a suka kirkira wanda babu asali a cikin wannan lafazi, kaman yadda suke ƙara ashhadu anna aliya waliyullah, anna aliyan waliyullah. Cikin ashhadu ashhadu ɗin nan ba akwai ashhadu an la ilaha illallah, akwai ashhadu anna muhammadar rasulullah. To yan shi'a suna ƙarawa a kiran sallar su ashhadu anna aliyan waliyullah, ashhadu anna aliyan waliyullah.
A kiran sallar suna ƙarawa. Kuma duk wanda yake jin kamar gidan rediyon Iran, inda suke sa kiran sallah, wasu gidajen rediyon su da wasu ƙasashe da suke kiran sallah na 'yan Shi'a, za su ji wannan. To duka wannan bid'a ne, baya cikin abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan dai hadisi mutawatiri da ya tabbata ko riwaya, wato kiran sallah mutawatiri, ina nufin lafazin kiran sallah mutawatiri da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shine wannan azanu Bilal da muka karanta tare da ku, babu saɓani a ciki. Malam ya ce yurattiluha ala ulubin, ladan zai ainihin wato tartilin kiran sallah. Abin da ke nufi wato ya karanta su a hankali a hankali, wato a wajen miƙa lafuzan ga kunnuwan musulmi duk masu saurara cikin aljanu da mutane. Kuma an so ya zama tartil, inda abin da aka ce tartil, karantawa zai dalla dalla. Shi yasa zaka ji ladani yana yin sa bitartil dalla dalla, kuma ya zama a kan wuri ne maɗaukaki, ko dai kan masallaci, sathin tudun masallaci, ko manara, irin wannan manara da ake doguwa ta masallaci. Ba don komai ba saboda don mutane su ji shi in ya daga sauti, tunda a lokacin babu kayan sauti da muke da shi a irin wanda muke da shi yanzu. To kuma yana cikin sha'airul Islam mutum ya shigo gari ya ji ana ƙwalla kiran sallah da azahar, ƙwalla kiran sallah da la'asar da magariba da isha'i da asuba. Wannan alama ce ta musulunci a ƙasa, alama ne na musulunci a gari. Kiran sallah wani tuta ne, wani alam ne, wani abu ne da yake alamtawa, yake nuna cewa wannan al'umman musulmar al'umma ce. Da haka shi yasa ake so ba wai za a yi kiran sallah a ɓoye ba, a fili za a yi kuma da ƙarfi. Yaɗa shi a yi shi da ƙarfin addini ne, shari'a ne, kuma ibada ne. Bilal ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan zai yi kiran sallah a masallacin Annabi sai ya hau wurin da ya fi ko'ina tudu. Aka ce a wata riwaya ma idan akwai wani gida da ya fi masallacin Annabi tudu, to sai ya hau kan gidan, sai duba wani gida da ya fi kowane gida tudu kusa da masallacin manzon Allah, sai ya nemi izinin masu gida, sai ya hau ya taka, sai ya kira sallah don mutane su ci. To amma malamai suna cewa tunda an samu mukabbiratu saut, loudspeakers shine mukabbiratu saut, to wannan hasal al-maqsud, abin da ake nufi ko abin da ake so na sauti ya tafi nesa ko ba a hau sama ba, to ai an samu biyan buƙata. Inda mutum yana ƙasa ma da microphone ɗinsa, masallaci yana da kayan sauti, to za a ji saƙon zuwa nesa ko da ba a hau kan tudun ba, to an samu biyan buƙata. Sannan mutatahiran, ana so ladani ya zama yana cikin tsarki daga hadasin nan guda biyu, al-akbar wal asghar. Ba a so indai da hali ladan ya zo ya kira sallah yana cikin janaba ko ba shi da alwala. To amma in ya kira ba alwalan yayi, wani lokaci zai kure bai da alwala sai ya kira sai ya shiga alwala. Mustaqbil alqibla, kuma son samu ya kalli gabar, saboda ita kiran sallah duk da aka ruwaito ana kallon gabar ake yi. Ita al'adan ibada ne, kiran sallah ɗin nan ibada ne. To kuma akwai ibadun da Allah ya shar'anta idan za a yi su sai ana kallon gabar. To daga cikin ibadun akwai kiran sallah. Ja'ilan usbu'aihi fi udhnayhi, ya sanya 'yan yatsunsa a cikin wato kunnuwansa. Usbu'ain ana nufin as-sababatain, waɗannan yatsu guda biyu na nuni, yatsun nan da take ta nuni wadda ake nunawa ita ce usbu'ain. To sai ladan ya sa a cikin kunnuwansa, a ainihin wato ya soka su. Amfanin wannan shine kullum idan mutum ya sa yatsansa kunne ya toshe, to zai ɗaga murya da ƙarfi kuma zai rinka jin wani sauti na daban. Sannan Innahu Arfa lis-saut, ya fi taimakawa wajen daga sauti din. Sanya ɗan yatsa ɗin nan wannan guda biyu haka ka ƙwalla, to yana taimakawa wajen daga sauti. Wannan duka abu ne da ya zo a cikin riwaya kamar yadda ya zo cikin Ibn Majah, Bilal haka yake. Ghaira mustadirin, ba a so mutum ya zama yana yawo, shine mustadir, daga da'ira ne. Shi yasa aka ce da round about dawwar, round about dawwar. Gairu mustadir, ba a sallah dan yana juyawa haka gaba ɗayansa. Hayya alal falah duka, hayya alal falah duka, gairu mustadir, ba a juyawa da gangan jiki gabaki ɗaya, wanda kuskure ne wannan. Akwai ladanin da na ga yayi haka din, amma idan ya zo sai yayi haka gaba ɗaya haka, har wani haka yake ya kalli can gaba ɗaya. Khata, kuskure ne. Ghaira mustadir. To sai ya nuna mana yadda zamu multafitan fil hay'alati yaminan wa shimala, sai rinka waiwaye idan ya zo hay'ala, hayya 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 ala hayya ala ɗin nan guda biyu ko guda huɗu, to ana so ya rinka yin dama yana waiwaye, multafitan. Istidara juyawa gaba ɗaya, al-iltifatu waiwaye. Yanzu in na yi haka na yi waiwaye, amma kaga kafaɗa ta bata juya ba. To abinda ake buƙatar ladan yayi waiwaye ne ba istidara ba, iltifati ne ba istidara ba, wanda akwai buƙata a koya wa ladanai wannan kuma su sani. Da haka ana so idan ya zo hayya ala sala, ka gani, kaga na juya, na yi iltifat, na yi waiwaye, amma kafaɗa ta tana kallon gabar. Hayya ala falah, ka gani, fuska ta ce kawai ta yi waiwaye, yaminan wa shimala, dama da hauni. Wannan shine abin da aka sunnanta mana, kuma haka aka ga Bilal yana yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwayar Bukhari da Muslim, riwayar Abi Juhaifa, ya ce ya ga Bilal yana kiran sallah da idansa, ya ce faj'altu atatabba'u fahu, na yi ta bibiyan bakin Bilal, ha huna wa ha huna bil adani, sai ya rinka juya bakinsa haka, ko yana juya kansa ya kalli nan ya kalli nan, yana kiran sallah yana waiwaye. Qa'ilan ba'dahuma fi adani subhi. To bayan hayya ala salah hayya ala fala, to idan a kiran sallan asuba ne, ina so ku lura, idan a kiran sallan asuba, ku riƙe wannan, idan a kiran sallan asuba, me nace? Kiran sallan asuba. To idan a kiran sallan asuba ne, kiran sallan da za a yi asuba, to sai a ce me? As-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi. Saboda annabi ne umarci ladaninsa mai suna Abu Mahdura, Abu Mahdura ya faɗa a cikin adanu subhi, a kiran sallan asuba, as-salatu khairun minan nawmi. Me yasa? Saboda aka ce sallah ta fi bacci, saboda mutane galiban suna yin bacci a lokacin da ake sallah asuba, to sai a ƙara a ce sallah ta fi bacci. Ka ji malam, sallah ta fi bacci alheri. Ya jama'a, sallah ta fi bacci alheri, ku fito saboda ku farka, kar ku yi asarar babban rabo, shine sallah asuba. To amma as-salatu khairun minan nawm, ko da mutane suna baccin rana ba a faɗan as-salatu khairun minan nawm sai a sallah asuba. To mushkilar da aka samu sabanin malamai da sauyin ilimi, to ai kiran sallah guda biyu ake yi da asuba, a wanne za a yi as-salatu khairun minan nawm? Aka yi ta fafata. Mai Subulus Salam ya ɗan yi bayani, sauran littattafai na fiƙihu da malamai suka babba da fatawa.
Wasu sun ce a sallah asubahi, suka ce a sallah asubahi wacce kiran sallah ne ake na asuba? Kiran sallan asuba shine kiran ta da iqama, ba shine da an kira za a yi sallah ba. Haka wasu suka fassara, saboda a hadisin ya ce fi adani as-subhi, kiran sallan asubahi. Kiran sallah na farko fa suka ce ai wannan ba na sallah asubahi ba ne, dan idan an yi kiran sallan farko ba ladan yana nufin kai sallar asubahi ba ne a wannan lokacin. Ladan yana nufin ka me? Ka farka, ka kimtsa, ka taho masallaci. Kun je da suka fassara? To duk wanda suke da irin wannan fahimta na adanu subhi, ana nufin adanu alladhi yuqamu fihi salatu subhi, to zaka ji suna jefa as-salatu khairun minan naumi a kiran sallah na biyu. Me dalili? Ai annabi ya ce wa Abu Mahdura ya ƙara a kiran sallah asubahi as-salatu khairun minan nawm. Suka ce kuma in dai Allah dan yayi kira na farko, to ai ba yana nufin a zo ai sallah ba ne, dan ko lokacin sallah bai yi ba. Yanzu kamar irin kiran farko da ake yi da azumi, kaga ai duk wanda ya yi sallah a lokacin sallah sai ba ta yi ba. To wannan dalilin su na farko a cikin dalilan da suke faɗa kenan, sun yi aiki da gundarin hadisin. Wasu kuma suka ce a'a, ai sai a duba ma'anan as-salatu khairun minan nawm. Sallah ta fi bacci. Yaushe ne ya fi kamata, ya fi dacewa ladan ya ce wa mutane su bar bacci, sallah ta fi bacci? Suka ce lokacin kiran sallan farko. Ana tashin ka kai, ka tashi kai kimtsi, kai alwala, ka shirya, ka tako ka zo masallaci kafin a kira na biyu, don sallah ta fi bacci. Su kuma waɗancan suka ce a'a, ai yanzu wannan dama ana nabba haka ne, to za fa a tada sallah, sallah ta fi bacci, ka dawo sai a yi a kira na biyu. Kuna fahimta na? As-salatu khairun minan naumi, sallah ita tafi bacci ko tafi bacci muhimmanci ko bari. To almuhim wannan qadiya ta yin as-salatu khairun minan nawm akwai saɓani da maganganun malamai, wasu sun ƙarfafa cewa kiran sallan farko ne. Rashin samun nassi sarihi fito da ya fito fili karara yasa wasu suke ainihin wato jefa wannan kiran sallah a cikin kowane lokaci da suka so. Duk da cewa akwai maganganu masu faɗi na malamai, insha Allah ta'ala kafin mu gama kitabul adhan din za mu ka kawo da hujjojinsu, amma sai mun kai ƙarshen babin in Allah ya sa da. Da haka sai a riƙe matsala a salatu khairu minan nawm a ina za a yi. Duka kowane ɓangarori guda biyu suna da hujjoji, suna da dalilansu. Ko a ina ma dai aka yi dai sallar ta yi kuma kiran sallan ya yi. Wahiya 11 yahduruha, ko na tsallake ne? Yawwa, yahduruha wa yuqimu man adhana fi makanihi in sahal. Sai kalmar al'iqama, ta da iqama, an gane ko? Ita kuma na yi bayani a satin da ya wuce, jumla ce guda 11. Yahduruha, ladan zai karanta da hadaru. Hadar shine sauri sauri. Kiran sallah ta da iqama da sauri sauri ake. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Istawu, a daidaita. Kaga da wuri aka yi, shine ma'anar yahduruha. Daga cikin bidi'o'i Da malamai suka yi bayani ladanai suna yi shine yin iƙama a hankali a hankali har ma ta yi tsawo kamar kiran sallah. Akwai masallatan da zaka ga ladanan suna jan kiran sallah, ta da iƙama kamar kiran sallah ta yi tsawo, sun jefar da alhadaru. Wanda kuma abin da aka rawaito Bilal yana yi, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya at-tarassul fiha. Kiran sallah ne ake at-tarassul, at-tartil, ayi a hankali a hankali a hankali. Me yasa aka ce ai sauri? To ai dama wannan sun riga sun zo, ai sun riga sun zo. Har lafazin da aka ce na iqama ne irin kiran sallah ne, da hadaru ake yin sa, da sauri sauri ake yi, saboda ai suna nan suna zaune, so ba buƙata a dada dawwamar da su ko a dadar da su, babu haja ila tarassul fiha. Akwai riwaya da ta zo ta Imam Tirmidhi da Imam Hakim da Imam Baihaqi, riwayar Jabir bin Abdullah, manzo Allah yana ce da shi idza adzanta fatarassal wa idza aqamta fahdur. Shine bambancin at-tarassul da al-hadru. In zaka kira sallah ka bi a hankali a hankali a hankali, amma idan ka zo yin iqama ka yi da sauri sauri. Wa yuqimu man anzana. Malam ya ce a mazhabar su shine, kar ku manta wannan littafin mazhaba ne na Imam Ahmad, Ibn Qudama yake ta bayani akan fiqhun su, a fahimtar su kenan. Duk wanda ya kira sallah shine, suka ce sunna shine mai kiran sallah shine zai tada iqama. To amma in ladan ya kira wani kuma ya tayar, wannan ja'iz ne, ba kuma kuskure ba ne. To waɗanda suke kuskure suka makale da hadisin, duk da wasu suna magana akan hadisin, ba wajibi ba ne ladanin da ya kira sallah ba dole ne shine zai tada iqama ba, amma an so wanda ya kira ita yadda iqama. In kuma wani yayi babu laifi, sallah ta yi. To amma dai dole wanda ya kira sallah ya sani akwai nauyin tada iqama a kansa in yana nan, in kuma bai yi ba wani zai iya yi. Wannan kenan. Akwai riwayar Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, riwayar Ziyad ibn al-Haris as-Sudai, man adhana fa huwa yuqimu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a alal qawli bi sihhati al-hadith. Fi makanihi sahula in sahula. Ana so ladan yayi iqama a wurin da ikira sallah. Kun ji wani karatu. Ana son ladan yayi iqama fi makanihi, fi makanihi ai fi makanin ladhi adhana fihi, a wurin da ya kira sallan nan a nan fa zai tada iqama. Saboda me? Ya daɗa sanar da mutane na kira sallah to kuma na tayar da ita yanzu yanzu. In sahula, in akwai sauƙin haka ɗin, in babu takurawa, in babu matsantawa. Amma in sa'uba fa, in ya zama akwai wahala akwai takurawa babu komai, zai iya canja wuri ya zo sahun gaba ya zo ya tada iƙamarsa duk da ba a nan ya kira sallah ba. Ina fata ana fahimta. Wasu ka ce ai wani wurin idan aka ce sai ya yi iƙama a inda ya kira sallah, to takbiratul ihramin liman ɗinsa za ta kubuce masa. Ai a waje ya kira, ya tada iƙama kafin ya buɗe ƙofa ya shigo ya tsallako, liman ya yi Allahu akbar. To kuma kaga kabbara haraman liman ta kubuce masa, kuma ba a so kabbara harama ta kubuce maka kana masallaci, kabbarar haraman liman ta kubuce maka, ba a so. Wannan zaka gane kuskuren da mutane suke yi. Mutum yana zaune a masallaci yana danne dannen waya, an tada iqama yana zaune, an yi waye waye yana zaune, subhanallahi, har liman ya zo kabbar harama yana wani abu. Ai asara ce, ba karamar asara ba, ka bari kana cikin masallaci takbiratul ihramin liman ba da kai aka yi ba, ai asara ce babba. Da ka rintsi kana tsaye ɗin nan yana kabbarawa, kai ma da kai aka buɗe ta, baka zama ka shiga layin wanda ba da su aka fara sallah ba. In baka gane ba, duk wanda Ba tare da liman yana gama kabbara harama yayi kabbara harama ba, to a rubutun waɗanda suka halarci jam'i fa, to shi fa wannan fa baya cikin na farko farko, dan ko bai samu kabbara harama tare da liman ba. Kuma ita sallah duk lokacin da wani ya dan wuce maka da wani abu, to ya fi ka falala ko yaya. Shi yasa za ga mutane in za su zo sallah ai suna sauri kada su bari wani abu ya kuɓuce. Amma yanzu wani saboda ba ilimi, ba karatu, ba bincike, ba san falalan ibada ba, yana nan an kira sallah yana wajen masallaci yana hira, a tada iqama iya waje, liman ya zo ya kabbara sallah yana ta hira yana wani abu. Gadararsa limamin zai karanta Fatiha, zai yi doguwar sura, gani yake in ya zo ko a ruku'i ya tarar da ku ya gama da ku. Menene ba dai an samu raka'a ba, to ya samu. Wala wannan shine ideology mutane. Kamar yanzu sallar tarawihi ne da ake yi, mutum ya zo sallar tarawihi ko tahajjud a masallaci, a kabbara sallah, liman yana ta karatu iya zaune, yana fa zaune iya danne dannen waya, sai an yi ruku'i sai ya kife wayarsa sai ya tashi ya kabbara, gani yake ya kammala da ku, ma'ana duk ɗaya kuke. Wallahi ba ɗaya ba ne. Da wanda ya fara zuwa masallaci ko shiga masallaci mutum ya riga ka, wallahi maka nisa. Saboda daga shigan sannan akwai wani lada da ake rubuta masa wanda ba ka samun wannan lada sai in ka shiga cikin masallacin. Wanda izo masallaci ya riga ka ya zauna yana samun wani lada ko da tare kuka zo, ya fi ka kai da kake wajen masallaci kana danne danne ko kana siye siye ko kana wani abu sauransu. Ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai. Wani sahabi ana tambayansa ko cikin tabi'ai ne, yaya maganar jam'i? Ya ce alhamdulillah, yau a iya lissafi na shekara 40, shekara 40 babu ranar da liman ɗina ya yi kabbara harama ba ina ganin ƙeyarsa ba. Shekara 40. Aka ce sati sati, ya ce duk wata sallah guda biyar a iya sani na shekara 40 yau, in dai liman ya yi Allahu Akbar to ina ganin ƙeyarsa, ma'ana yana sahun gaba. Riba ne. Aka ce ya lokacin da aka yi faɗan kaza, aka yi yaƙin kaza, ya ce ina nan da wuri na zo masallaci, na ɓuya a jikin fila, cikin filan masallaci. Duk ta'addancin da aka yi duk ba a san ina ciki ba, ina nan da ni aka yi sallah. Na faɗa na maimaita, ni a karan kaina wannan abun yana damuna, kuma kai ma ya kamata ya dame ka. Ina ma za mu iya yi kanmu hisabi, mu lissafa mu ga wata ɗaya mun samu jam'i, cikakken jam'i a wata ɗaya. Ka buga wa kanka lissafi, wata ɗaya kurin, ba shekara ɗaya ba, ba wata biyu ba, kwana 30 ɗin nan za ka iya yi wa kanka hisabi cewa alhamdulillahi babu wani jam'i da ya kubuce ka. Wannan fa shine hisabin da ake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Oh, kawai mu ma fata fat, ma fata fat, duk abin da ya wuce kawai ya wuce. Wa ma yake tuna mazi ɗinsa? Wa yake tuna abin da ya bara? Kawai ba dai an riga an wuce ba, kawai an wuce. Akwai mutanen da Allah ya taimake su ba sa wasa da jami'i. Durin tsi ko bai ba, yayi da ɗan yara, ko yayi da matarsa, ko yayi da abokinsa, ko yayi da wani. Kai akwai wanda ya zo masallaci ba ko makaraye sai ya ce wanda Allah dan taimaka mun mana, ba kuɗi ba, zo mu yi sallah. Wallahi saboda me? Baya so Allah ya rubuta masa wata sallah da yi a cikin salloli ba a cikin jam'i ba. Ya Rabbi, to nan ne za mu gane muna da rauni wallahi, muna da rauni wallahi. Fatanmu Allah ya yi mana afuwa. Malam yake cewa ga sharuɗan kiran sallah. Wala yasihu illa murattaban mutawaliyan min adlin Walau mulahhanan aw malhuna, walau mulahhanan aw malhuna. Sharadi na farko, kiran sallah bata inganta ba sai an yi ta bitartib murattaban. Me murattaban? A jere, yanda muka karanta nan a jere, kada wani kurin ya zo dan rawar kai ya zo zai fara kiran sallah, hayya ala sala, hayya ala sala, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala fala, hayya, ya wargaza. Daga ƙarshe dai in ka lissafa dai ai duk jumlolin kiran sallan ai ya faɗe su. To shine malam yake cewa wala yasihu illa murattaban, kuma ya daɗa cewa mutawaliyan, wani na bin wani. Duk wanda ya akasa kiran sallah bai yi a jere wani na bin wani ba, to irin kiran sallah bai inganta ba. Mun san zamani ne na bid'a fa jama'a. Eh, zamani ne bid'a. Ba ga ana ta nuna hotunan a wani gari wasu mutane suna yin sallah da yaran su ba. Allahu akbar, godiya ta tabbata daga Allah ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, mamallakin ranar sakamako. Ka shiryar da mu hanya ta ƙwarai, hanyar wanda kai musu ni'ima, banda wanda kai fushi da su ko batattu. Amin. Wannan fatiha kenan. Ba mamaki wani ya zo ya kabbar sallah yayi a haka, kamar yadda waɗancan mutanen aka ji suna yi da yarensu. Bid'a ne, bid'a ne, bid'a ne, haram ne. Kuma wannan idan akwai hukuma da take kula da addini ya kamata ta zartar da wannan limamin, yaɗa shi kuma sharri ne. Dan ba mamaki kai ma ɗin ka ga wani naka ya kama yana yi. To haka kiran sallah ba a wargaza kiran sallah mutawaliyan, kuma ba a bambanta tsakani. Bari mu bambanta muku murattaban da mutawaliyan. Murattaban a jere, mutawaliyan attawali a larabci shine wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. To sai wani ladani sai zo ce hayya ala salah, hayya ala salah, sai ce kai mai lemo, sai je ya ce yanka mu, bare mu. Aka bare masa lemo ya gama sha'aninsa, sai ya zo hayya ala falah, sai ya dora. To ba a yi tawali ba, an samu fasl, ya raba tsakani, an samu inqita. To duk kiran sallan da ladani ya raba tsakani to ya ɓaci. Daga nan ya kamata mu ja hankalin ladananmu. Mutumin ladanin da ya zo yana kiran sallah sai aka ɗauke wuta, ya yi rabi, sai ya tashi ya je canjin oba, ya dawo ya daɗa kunna wuta, ya daɗa kashe ambalma ya kunna, ba a samu tawali ba, ta zube. Sai dai ka ci gaba a haka ko kuma ka sake sabuwa. Ba a so a samu fasil. Jama'a wannan shine ilimi, haka ya zo a ruwaya, haka malamai suka faɗa. Yanzu misali ladanin da yana cikin kiran sallah sai amai ya kama shi, ya yi rabi sai amai o, sai ya tsuguna, ana sannu sannu sannu, sai da ya je ya gama minti 10 sai na amai, wai da ya tashi sai ya jona, baka isa ba wallahi. Saboda dole ya zama mai mutawaliyan, mutawaliyan. Kuma ba a so a yi magana a tsakani, don yin magana a cikin kiran sallah yana rusa tawali. Kamar wani ya zo ya kama hira da wani, ina fata ana fahimta. To amma kaɗan, yasir, kalam yasir lil haja, zance kaɗan wanda ana da buƙata, to wannan babu laifi, ina fata ana fahimta. Kamar misali yana cikin kiran sallah wani ya buɗe ƙofa ya ce kai rufe mana, sai ya ɗora, wannan ba laifi, yasir ne kuma lil haja. Kai kama yaron nan je taɓa dutsen guga, hayya alal fala, ya ɗora. Kaga wannan ɗan gajeren zance ne kuma lil haja, buƙata. Ina fata ana ganewa. To Allah ya sa mu gane. Kuma kalami yasir din malamai suka ce dole ne ya zamanto kalami ne mubahi. Ina fata ana fahimta, zancen da yake ya halatta.
Mun yi muku bayani a baya, idan mutum ya zo da kalami na haram, kamar wanda yana cikin kiran sallah sai ga wani yana haura katangar masallaci, sai yanke, sai dura mai ashar, dan abu ka sauka, dan abu kazanka, kuma yana cikin kiran sallah, to wannan afdal al-adhan, ya bata kiran sallah saboda ya shigar da kalam ghair mubaha. Gaba ɗaya kiran sallah magana mai kyau ne, kiran zancen Allah ne. To sai ya shigar da ashar ko ya shigar da maganar batsa, to wannan bai zai ko zagi ko ashar ko bata, wannan kiran sallan ya ɓaci, wa in kana yasiran nan, ko da ku abu kaɗan ne. Sharaɗi na uku, min adlin, dole ne a ladani ya zama adali, zahirul adalci, wanda ba fasiki ba. In an ce adali to ba fasiki ba. Kar ku kuskura ku naɗa ɗan ƙwaya ya zama ladanin ku. Kar ku kuskura ku zamanto mai ƙarancin mutunci a cikin ku ya zama shine ladanin ku. Ba daidai ba ne. Akwai masallatan da za ga wani mutumin banza ne yana aikin banzan ba, sai ya ce a wallahi kaga har kiran sallah yake yi. To kiran sallah ba aikin banza ba ne, kuma ba kayan mutanen banza ba ne. Dole wanda zai sifantu da kiran sallah ya zama adali, mana ba fasiki ba. Kada ya zama fasiki, kuma kada ya zama yana aikata kaba'ira. Nan cewa suka yi ko maƙaryaci ne mutum, to kar ku ba shi kiran sallah. Alladhi yartakibul kaba'ir, wanda kusan a ɗaya daga cikin kaba'iran zunubi suna nan, Imam Zahabi ya kawo cikin alkaba'ir, su ƙarya, su shan giya, su shirka, su kafirci, su sihiri. Ina fata ana fahimta, duk wannan alkaba'ir zunub, abubuwa waɗanda suke na kaba'ir zunub, duk ladani da aka tabbatar yana irtikabin ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u, to la yasifu adanuhu, kiran sallarsa bai inganta ba. Da haka ku rinka duba mutanen kirki, ku rinka ba su harkar kiran sallah. Kada a zo a ɗauki mutum mai ƙarancin daraja a ce wai a'a shi za a bawa. Saboda ai kiran sallah sanarwa ne, ba da labari ne akan shigar lokaci. To daman a wajen malamai ai ba a karɓan khabarul fasik. Mutumin da yake fasiki ne ya ba da labari, ba a karɓan zancensa. Ko Qur'ani cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To ya zaka dora fasiki yazo yana ba mu labari? Shi lada ne fa ba da labari, jama'a lokacin sallah yayi. Ko baka duba agogo ba, ina ce ka yadda da shi zaka taho, ko baka bane? Sau nawa ake shan ruwa da azumi da kiran sallar lada ne, ko baka duba agogo ba? Ba an yadda da labarinsa ba kenan. To ya zaka ɗauko fasiki mara aminci ka bashi aikin kiran sallah? Yanzu ko shekaran jiya da aka ɗan limlim, ko jiya ne aka ɗan yi limlim dab da magariba, lokacin magariba ba ta yi ba, bayan la'asar ne magariba ba ta shiga ba. Wasu ladanai da ba su da kimtsi kawai ya je ɗaga lasfika ya kama kiran sallah, kuma mutane suna sita Shawwal. Aka kira ni a wata unguwa, duk mutanen unguwa suka sha ruwa, suna ta jiran iƙama. Da yake mutumin banza ne bai da kirki, sai ya gudu bai tada iƙamar ba. Haka kurum. To ku yi haƙuri, na ce mutumin banza ya yi laifi, a yi masa afuwa, Allah mu ma ka yafe mana. Akwai ganganci a ciki. Ai ba a ba wa mutum ma kiran sallah sai mai ilimi akan lokacin sallah. Kawai da kaga gari yayi lumlum ka zo kira sallah, wallahi kai zo idan lasfika fa ya watsa kiran sallah. Da ya gama ya jira ya jira ya ga ba wanda ya zo, sai ya kule masallaci sai ita ne. Wannan fa shekaran jiya nan ba aka yi wani abu a garin nan. Jiya ne ko? To wallahi malam ya karya mutane arziki. Ake ta bugo mun ni dai waya a anguwar cewa malam ya zamu yi da sita Shawwal din mu. Aka ce ina lada ne? Aka ce ai yayi gaba. Mara gaskiya. To ba kaga mutumin da yake bai da amana, ya zaka ba shi kiran sallah? Ai na gaya muku akwai ladanin da aka bata masa rai, yace zan yi maganin ku. Sai da ya bani Ramadan ta yi sai wata rana gari yana duhu duhu, ya je danna musu kiran sallah, sauran awa guda a sha ruwa. Ya kira sallah kuma ya kama jan carbi, yana jiran a zo a yi magariba, ba ai ba. Aka yi magana ya ce kaɗan ma kuka gani. Da aka zo as-salatu, shi ma ya zo ya buga musu as-salatu, lokacin ba su abin nan ba, ba su gama yin abin nan ba, ni sunan shi yin sahur ba. Ba daidai ba ne. Da haka lallai mai kiran sallah ba a so ya zama fasiki, li'annahu la yuqbaru khabarul fasiq, ba a karɓar labarin fasiki. Kuma Ba za a aminta da fasiki akan lokaci ba, gaskiya zai zo ya gaya mana ba daidai ba. Walau mulahhanan, ya halatta a karɓi kiran sallan wanda yake yana yin lahani, ma'ana yana yin yan kurakurai. Ina fata ana fahimta. Au malhunan, mulahhanan au malhunan. Akwai bambanci a mulahhan da almalhun. Mulahhan wanda yake yan kurakurai, normal kurakurai haka. Malhun wanda yake kuskure a cikin li'irabi. Mulahhan kuskure, malhun kuskure a li'irabi, ta yanda idan ya kira sallan zaka ga yana sanya wasali akan lafazin da ba haka wasalin yake ba. Ina fa kamar misalin lafazi ne, wato a damma za a yi sai nasaba. Allahu akbaru haka yake ko? Allahu akbaru, Allahu akbaru, kaga akbaru ne. Sai wani ladanin ku ya zo yana Allahu akbar, Allahu akbara. To kaga wannan malhun shine malhun. Ina fata ana fahimta. Hayya ala salata, hayya ala falaha, a'a, malhun wannan mai lahani al-irabi, mai kawai malhun mai canja wasali. Mai lahani kuma wanda yake na yi muku bayani, watakila yana ja a wurin da ba a ja. Mai lahani Allahu akbar sai ce Allahu akbar. Kaga wannan ba ɗin babu ja, to wannan lahani ne. To ana iya karɓa amma a yi masa gyara. Ina fatan kuna fahimta. Yawwa, duk inda ba a ja kada ladan ya ja. Haka kuma duk inda yake da wasali to ladan ya tabbatar mai da wasalinsa. Allah sa kuna ganewa. Wa yujzi'u min mumayyizin, kiran sallah ya halatta ga yaro mumayyizi. Me mumayyizi? Wanda yake ya kai tamyiz, wanda yake ana iya karɓan sallarsa, kamar ɗan shekara 7, ɗan shekara 8, 9, 10, 11, duk wannan yana iya zama mumayyizi. Limancin sa ya halatta, ballanta na kiran sallarsa. Da haka in an bawa yaro ƙarami ya kira sallah, idan mumayyizi ne, ba yaro ƙarami wanda bai da wayo da ya fara kiran sallah ma zai ajiye speaker ya tafi wasa, a ba shi ba, wannan ba mumayyizi ba ne. Wa yubtiluhuma faslun kabir, wato samar da rata, samar da fasali, samar da rabuwa mai tsawo mai girma yana ɓata kiran sallah. Ina fata ana fahimta. Na yi muku bayani, yana cikin kiran sallah sai ya je shagaltu da wani abu. Yana kiran sallah, ashe wani ya zo yana gyaran wuta, sai ya bar kiran sallah, sai ya ce bari in riƙe maka tsani, in ka hau na zo in ƙarasa kiran sallah. Yubtilu ma faslun kabirun. Haka iqama, kaga an ce huma, ana nufin da kiran sallah da iqama in an samu fasali mai tsawo to wannan to ya bata. Allahu akbar, za mu yi iqama, za mu yi sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai ji kada nau sai kai me wannan, kawai sai bar kiran, sai bar iqamar, sai ya tafi ya shiga makaranta ya ji ya ga menene wannan yayi wannan ƙara. Ce a ashe wuta ce ta kama, wallahi wani ya jefo kujera. Sai da ya je aka kashe wutar ya dawo, wai kuma zai zo ya dora. Baka isa ba. Yubtiluhu ma faslun kabir. Duk ku gane wannan yana da muhimmanci, karatu ne wanda yawanci muna rena shi, ba mu damu da ma bincike a kansa ba, amma yana da muhimmanci. Duk wanda ya zo ta da iqama, in dai ya ɗauki lokaci mai tsawo a cikin iqamarsa bai kammala ba, to ta ɓaci, sai ya sake sabuwa. Haka kiran sallan ma haka. Ina fata ana fahimta. Wa yasirun muharraman, haka kuma ɗan abu kaɗan na haram, an gane ko, kaman zagi ko ashar ko yin wani abu na haram ko giba ko yi da wani. Wa yujzi'u qabla alwaqti, kiran sallah ya halatta a yi ta kafin lokaci, a li'annahu i'lamun bi dukhul alwaqti, saboda sanarwa ne wato cewa lokaci ya shiga. Abinda ake nufi, idan ladan ya zo ya kira kafin lokacin sallah, to Wala yujzi'u kai wannan wa yujzi'u qabla alwaqti na asubahi ne, yujzi'u qabla alwaqti amma salatu subhi, amma wala yujzi'u qabla alwaqti fi baqiyati salawat kenan. Yawa, saboda shi ai yana ba da labarin lokacin sallah yayi ne. To sai ya zo ƙarfe 11 ya kira muku sallah, kaga wannan qabla lokaci ne. To ya ce muku azar ta yi, to wannan kiran sallar ita kanta ba ta yi ba, kuma sallar da aka yi a wannan lokacin bai yi ba. Ladanin da ya zo ya kira sallah kafin sallar isha'i, saboda yana sauri ko 'yan masallacin suna sauri ko akwai wani attajiri yana maza maza yana da uzuri, yasa a kira sallah da wuri. Wala yuzi'u qabla alwaqti, to kiran sallan bai yi ba. Idan lokacin sallah ya shiga to wani ya zo ya sake ya kira. Sannan in an yi sallah kuma bittifaqil ulama'i, duk wanda ya yi sallah lokacin ta bai yi ba, ba ta karɓu ba. Musamman ina jan hankalin mutane a wannan gari namu mai albarka, garin Kano, ana samun wasu masallatai ladanan suna gaggawa wajen kiran sallar isha'i. Ana yin magariba wallahi kafin a gama kikimtsawa a abin da zaka ji wallahi sun kira isha'i. Ashe yawanci mutanen unguwan ne zafi ya ishe su, duk suna zazzaune kawai, ladan kira mana. To malam ba ilimi ba bincike, gargajiya. Yanzu wasu masallatan da wannan sallar isha'in su a cikin gari, wallahi malam zaka ga ana magariba irin waɗannan masallatan ba a gama nafilfili ba, zaka ji kafin a gama nafilfili zaka ji wani ya kwalla yana kira. To ai babu wata hukumar da za ta tsawata masa, ba wani malami ko alƙalin da zai kira shi ya ce me yasa kai harka ce kurin ta me ta abin da na ga dama zan yi. Malamai sun faɗa duk duniya gaba ɗaya canje-canjen lokaci dole ne a samu awa ɗaya tsakanin magariba da isha'i, duk inda za a je a dawo. Da haka duk wanda ya kira maka sallar isha'i kafin awa guda ta ce, wannan fil ghalib mafi rinjayen lokaci a duk duniya, duk inda tsakanin magariba da isha'i ne ya kamata a samu mai awa ɗaya, duk kuma lokaci da zai canja. To amma abun mamaki wallahi mala akwai masu yin minti 20. To kaji dan uwa ne ce wallahi baya kaiwa. Duk sallar da aka yi ta ana ukharriru, duk sallar da ladan ya kira lokacin ta bai ba, bata yi ba kiran sallah, sannan kuma sallar idan an yi ta bata yi ba. Da haka yan gaggawa da suke tafiya masallaci kaza, a ai suna gamawa da wuri, ka je ka gama da wuri a lissafa maka sallolinka na shekara 17, 20 gaba ɗaya Allah ba ya karɓa. Kuma wallahi ba ruwan Allah in garin gaba ɗaya haka kuka yi, wallahi Allah bai zai karɓa ba. Sallah ba abun wasa ba ne. Da haka akwai buƙatar hukuma ta yi tsari wa ladanai, a rinka kai su kwas, a rinka kai su kwas, ana koyar da su kiran sallah da amanar kiran sallah. Illa alfajr, banda sallah asubahi, wannan shi ya halatta a kira ta kafin ainihin wato a lokacin sallah yi, saboda Bilal, annabi ya ce inna Bilalan yu'adhdhinu bilailin, Bilalu yana yin kiran sallah ne cikin dare. Fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yu'adhdhina ibn Umma Maktum, sai Abdullahi bin Umma Maktum ya yi kiran sallah, hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi bin Umar. Sai ya kira sallah sai ku daina ci. To shine cikin hujjoji da malaman can suke kafawa cewa ai Bilal ne yake kiran sallan farko. To kuma a riwayan kiraye-kirayen sallansa ba a ji yana yin as-salatu khairun minan naumi ba. Shi yasa da aka ruwaito kiran sallan Bilal ba a shigar da as-salatu khairun minan naumi ba, saboda da asubahi shi yake yin kiran farko. Wannan faɗi yana cikin hujjojin da suka dan mammakale, amma in mun zo za mu yi bayani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan yana nuna mana ashe ya kamata a masallaci da asubahi a samu ladan guda biyu, shine sunna. Wanda zai zo ya kira da asubahin farko daban, wanda zai zo ya kira na biyu daban. To amma wasu ladanan gaskiya akwai mamaya, sai haƙuri, shi zai zo ya na farko kuma bai zai bari wani ya zo ya na biyu ba. To in dai masallacin sunna ne, to ya kamata ladanan su raba aiki. Ƙaramin ladan ya zo tun da shi ne wahalalle, ya zo ya buɗe masallaci da wuri. Gaskiya ne ai. Babban ladan kuma tun da yana da iyali da matarsa kuma yana ganin babba ne shi, ba mamaki su sai iƙama. Ina fata ana fahimta.
To ba mamaki a wani masallacin zaka ga haka ake. Wani kuma babban ne yake lankwamewa, shi zai kira na farkon kuma shi zai kira na biyu. Wani kuma bai da mai taimako, shi kadai yake yi, shi kadai yake yi. Saboda masallacin ba su da sunna, ba su da tsarin ma su samar da ladani biyu, babu. To kuma aiki ne na gajiya, dole yau in wani yana nan wani baya nan, ba zai yiwu masallaci mutum ɗaya zai riƙe shi, ba zai yiwu ba, saboda uzurori na ɗan adam. Allah sa ku gane. Ba da nisfin laili, to sai aka yi mana bayanin cewa to shi kansa kiran kafin lokacin sallan fa sai in dare ya raba, dare ya raba gida biyu, dare in ya raba gida biyu sai a yi. To kada wani ladani ya zo saboda an ce a kira sallah guda biyu na asubahi kafin lokaci, kawai ya zo ƙarfe 10:30, ƙarfe 11, watakila 12, ya zo ya danna muku kiran farko. A'a, kiran farko duk saurin da mutum zai yi sai ya auna ya ga dare ya raba gida biyu. Yanzu misali malam, yaushe ne rabin dare? Mu ce da ku malam, ƙarfe nawa dare yake shiga magarba? 7 daidai? To dan daɗin lissafi mu ce 7. To yaushe ne dare yake karewa, alfijir yake ketowa? 5:02, 5:03, 5:03. To ka ce 5, to ka ji wani ya ce saura. To amma mu za mu karɓi na lada ne, shine amintacce. To shi yake kiran mu. Dare ya shiga ƙarfe 7, dare ya fita ƙarfe 5, sai mu irga 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, awa nawa? Awa 10. To ka cire awa, ba a kiran sallan asubahi kiran farko dole sai bayan dare ya raba gida biyu. To za mu ce nawa kenan? 8, 9, 10, 11, 12, 1, dole sai bayan 1. Duk gaggawan ladanin ku. To ya kamata in zai yi kiran farko ɗin to ya zama bayan 1 ne. To shi ma sai sunna ta tabbatar mana tsakanin kiran sallah na biyu da kiran sallah na ɗaya daidai gwargwadon karanta aya 50. Qadru 50 aya. Tsawon lokacin sallan aya 50 ai bai wuce minti 15 ko minti 20 ba. Ina fata ana fahimta. Yawa, sai mu samu wurin tsayawa. Wa yasunnu julusuhu ba'da adhanil maghribi yasiran, an so mutum wato ya zauna bayan kiran sallar magariba kaɗan. Ina fata ana fahimta. Yawa, in dai bayan magariba ne ya ɗan jira kaɗan, saboda ita sallar magariba da gaggawa ake yin ta. To idan ya ɗan zauna ɗin ya ɗan jira, to wataƙila mutane za su zo masallaci. Ina fata ana fahimta. Wa man jama'a aw qada fawaita adana lil ula, wannan wata matsala ce sabuwa da za mu tashi akan ta in Allah ya so yadda Allah ya samu. To bari mu karasa kai, kai haƙuri. Duk wanda zai yi jam'i ko kuma zai yi qada'i fawaita jam'i ko kuma zai rama sallolin da suke da yawa, adana lil ula, to sai a zaɓi sallah ɗaya a yi mata kiran sallah. Wataƙila kun haɗu duk 'yan ramuwa ne ko 20 za ku rama wasu salloli da suka kubuce muku. Wataƙila yaƙi aka je, wataƙila faɗa aka je, wataƙila kama ku aka yi, to sai ku zo za ku yi ramuwar sallah. Sallolin nan sun kai wajen 7, 8, 9, 10, 20. To in kun zo za ku rama su, to sai ku me sai yayi wa guda ɗaya kawai. Thumma aqama li kulli farida, kowace sallah farilla ana mata iqamarta. Wa yusannu li sami'ihi mutaba'atuhu, sai kuma mai jiran kiran sallah an sunnanta ya rinka bin kiran sallah sirran. Da ladan ya kira da ƙarfi to kai kuma ka bi shi hankali. Wa hauqalatuhu fil hay'alati, sannan kuma ka ce la haula wala quwwata illa billah fil hay'ala, lokacin da ya ce hayya ala sala hayya ala fala, kai kuma ka ce hauqala, hay'ala hayya ala fala hayya ala sala, shine hay'ala. Sai hauqala, akwai hay'ala akwai hauqala, hay'ala hayya ala, hauqala la haula wala quwwata. To wa hay'alatihi fil hay'ala wa hauqalatihi fil hay'ala. To ana so ka rinka hayya, ba ni sunan shi la haula wala quwwata idan ya ce hayya ala salam. Wa qawluhu ba'da firaghihi, Sannan kuma an so idan ladan ya gama kiran sallah kai wannan addu'a da mun karanta ta: Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Hadisi ya zo cikin Imamu Sahih Muslim. Duk wanda in an gama kiran sallah, duk wanda idan an gama kiran sallah yake karanta wannan addu'ar, Annabi ya ce a gaya masa halat lahu shafa'ati, ceto na ya halatta gare shi. Ma'ana ka rubuta kanka insha Allah cikin wanda manzon Allah zai cece su. Kana yi bayan ka bi ladaninka, ka maimaita abin da ya faɗa. In ya zo hayya ala salah hayya ala fala, ba za ka ce hayya ala salah hayya ala fala ba, za ka ce la hawla wala quwwata. To yana gama kuma za ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Akwai riwaya da ta zo kuma za ka yi salatin annabi sai ka yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Sannan kuma wannan addu'a din dalili ne na samun ceton annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba muna cewa Allah ka sa annabi ya cece mu ba, to inda za ka samu annabi ya cece ka, ka rinka yin wannan addu'a ta Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma bayan an gama kiran sallah. Sannan kuma kiran sallah idan an gama lokaci ne na karɓan addu'a, garanti. Yana cikin lokutan da Allah ya kaddara ana karɓan addu'ar bawa. Idan ladan ya gama kiran sallah kai wannan addu'a, ka daga hannu ka shigar da buƙatarka, sai ka ga Allah ya gaggauta karɓa. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Subhanakallahumma.